Ranar tunawa da 'yan mazan jiya rana ce da aka keɓe domin a yi nazari tare da yabawa da rawar da jami'an sojoji ke bayarwa wajen kare iyakokin ƙasar nan, a kuma jajanta ma iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a fagen fama, da kuma taimaka ma jami'an sojin da suka ajiye aiki. Da yake jawabi a bikin wannan shekara, mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Mummuni ya ce, 'yan Najeriya ba za su taɓa mantawa da rawar da jami'an sojoji suka taka ba wajen kare martabar ƙasar nan. Ya kuma ce su kuma tsofaffin sojoji su ne suka bayar da rayukansu wajen halartar yaƙoƙi daban-daban a ciki da wajen ƙasar nan domin kare martabar ƙasar nan. Saboda haka ya zama wajibi a kula da su bayan sun ajiye aiki. Sai ce gwamnatin jihar Zamfara za ta ci gaba da kulawa da walwalar iyalan waɗanda suka kwanta dama, a kuma taimaka ma waɗanda suka ajiye aiki. Malam Mani ya kuma yaba da rawar da jami'an soji ke takawa da ma sauran jami'an tsaro daban-daban wajen yaƙi da ta'addanci a jihar nan. Ya kuma yi kira gare su da su matsa ƙaimi. Ya ce gwamnatinsu a shirye take ta bada dukkan goyon bayan da ya dace domin a yi nasara. Tun farko dai sai da Malam Mani ya jagoranci aza furanni domin tunawa da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu,